Daular Turkiya, sojojin musulunci sun kama Constantinople, sun musulunta da ita a wato 1453. Bayan fa wannan an kafa daular a ita Usmaniya kenan. Kasan an kafa daular Usmaniya a 1299. To duk da an kafa daular Usmaniya a 1299, musulunci bai ƙarfin da ake so ba sai a 1453. To dakatun 1453 aka kama Constantinople, aka musuluntar da ita. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to inda kaga haka ta faru, to alkiyama ta kusa. Shekaru 400 bayan Annabi Isa dan Maryama sai aka samu wannan a darewar daular Rum. Daular Rum ta shekara 800 a duniya.
Tana jan zaranta.
Eh, tana jan zaranta. Wasu yan uwa ne ma suka haɗa ta, Remus da Romulus, aka samo Rum.
Masu kallo da sauraro, a madadin Sheikh Nasir Daud Didat, a mune muku barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na tarihin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma kamar yadda muka yi alkawari a shirye-shiryen da ya gabata, a tarihin ƙasar da kuka turo da saƙonni kuna so a ɗauka ita ce ƙasar Turkiya. Ba mu sani ba ko Sheikh Nasir Daud ya shirya kamar a kawo masu sauraro tarihin ƙasar Turkiya da kuma daular Usmaniya, wato daular Usmaniya.
Ba matsala, insha Allah.
To ina ganin kafin mu shiga ga ba da tarihin Turkiya, akwai masoya kuma masu bibiyar wannan shiri. Akwai El Hayat El Zubair daga jihar Kaduna, yana ɗaya daga cikin masu bibiyar mu da yake fatan alkhairi, kuma ya maka fatan alkhairi da fatan Allah ya taimaka. Sai Abdullahi Alhaji da kuma Mukutar Shu'aibu daga Niger ne ko Niger?
Niger State ne.
Niger State, yana miƙo da saƙon godiya da kuma jinjina ga wannan shiri da kuma kai. Sai Shu'aibu Umar daga birnin tarayya Abuja, sai Aliyu Labaran daga jihar Kaduna da Barista Aminu Abdullahi a nan Kano, sai Awaisu M Ahmad, duka da kuma sauran masu bibiyar wannan shirye-shirye a wannan kafa, wanda nan gaban Allah da za a riƙa jinmu da su ɗaya bayan ɗaya. Muna godiya kuma muna fatan alkhairi. To malam, me za ka ce akan waɗannan masoya da suka turo da saƙo na bangajiya da godiya a gare ka, sai kuma tarihin ƙasar Turkiya? Wai menene tarihin Turkiya?
To daga masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al-islamu ya alu wala ya ula. A masoya, muna godiya bisa jaddada ƙauna da kuke mana da kuma gamsuwa da wannan shiri da muke aiwatarwa na tarihin Gabas ta Tsakiya tare da kuma siyasar duniya. Ni ma ina gode muku, Allah ya saka da alheri, Allah ƙara danƙon zumunta, Allah ya bar zumunci.
Mecece ko me tarihi ya ce akan ƙasar Turkiya?
To, idan kana maganar Turkiya, ai Turkiya sabon suna ne. Ba asalin sunanta Turkiya ba.
To, ba shi ne sunan yanka ba?
Eh, ba shine sunan yanka ba. To amma in kace Turkiya Hausa kai, ai Turanci ne Turkey. Me kuma Turkey? Talo-talo kenan da Turanci. Shine Turkey. Amma asalin sunanta ba sunanta Turkiya ba. A asalinta sunanta wato Constantinia.
Constantinia.
Constantinia larabci ne wannan. Constantinia ko kuma ka ce Constantinople shine sunanta, Constantinople ko ka ce Constantinia. Sannan kuma akwai sunanta ma da baka iya cewa Byzantine ko Byzantium ko Anatolia, duk sunanta ne. To gaskiya kafin ta zo Turkiya, dan daga baya aka sa mata suna Turkiya. A 1922 aka sa mata suna Turkey ko Turkiya, amma gabani sunanta Constantinia, ko ka ce Constantinople, ko ka ce Byzantium, ko ka ce Byzantine, ko ka ce Anatolia.
Me hakan yake nufi, duk waɗannan suna wajen biya?
A sunaye ne. Kashi Constantinia ai suna ne na wani Constantine the Great, wani sarki ne Wanda yi mulki na daular Rome a garin, shine aka sa garin suna Constantinople. Sannan kuma aka sa mata a Constantinople, ma'ana sunan garin shi ya ɗauki kuma sunan daular a wancan zamanin. Larabci kuma, da Larabci ake ce mata Constantinia. Annabi alaihi salatu wasalam da sunan da ikirata kenan, Constantinia. Annabi ya magana akan Turkiya sallallahu alaihi wasallam, Constantinia kenan, ka gane? Sannan kuma a tsofin sunanta ana ce mata, kamar na faɗa, Anatolia. Wasu ma suna ce mata Konya.
Kwanya.
Konya.
Da wani yare.
Eh, Konya ana kiranta da wannan suna, ko kuma ka ce Byzantium ko Byzantine. Daular Kiristoci ce.
To, ita Turkiya.
Eh, asalinta daular Kiristoci ce. Kuma asalin mutanen wato ƙasar ita Byzantium kenan ko Constantinople, asalinsu wato Jephezites ne.
Chef
Jephezites, ma'ana 'ya'yan Yafizu ɗan Annabi Nuhu, ma'ana su jinsin Yajuju wa Majuju ne. Asalinsu.
Turkiya.
Eh, su ake cewa Turks ko ka ce Seljuks, ka gane? Turks ko ka ce musu Seljuks ko ka ce musu Hittites. Wannan su ne 'yan Turkiya, sunayensu guda uku: Turks, Hittites, Seljuks. Duk waɗannan mutanen 'ya'yan Yafizu ne ɗan Annabi Nuhu. So da aka jinsin Yajuju wa Majuju ne.
Su Turkiya.
Eh, jinsin Yajuju wa Majuju ne. To gaskiya tarihinsu a tarihi ne mai nisa. Ba ma irin idan ka ɗauko tarihin daular addinin Kirista. A fara maka da shi a Constantinople, a wacce da Larabci ake cewa Constantinople. Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana, ya ce duk lokacin da wato Constantinople ta zama musulma, duk lokacin da wasu sojoji na musulunci suka karɓi daular Constantinople suka musuluntar da ita, Annabi ya ce marhaban da waɗannan sojojin, marhaban da wannan runduna. Sannan inda aka ta tabbata, to alkiyama ta kusa. In dai sojojin musulunci suka karɓi Constantinople, Constantinople kenan, suka musuluntar da ita, to alkiyama ta matso, in ji manzo Allah. Ya ce kuma marhaban da waɗannan sojojin. Wannan kuma ya faru tun 1453.
1453.
1453, yau shekara nawa kenan? 500 da wani abu ko 600. 1453 aka karɓi wato ita Constantinople ko Constantinople daga hannun Nasara, ta koma hannun wa? Ta koma hannun musulmi. Lokacin wani sarki wato Mehmet. In an ce Mehmet, Muhammadu kenan, kaka damu.
Wace
A yaren Turkanci ko Turkish, Muhammadu ana ce masa Mehmet.
Turawa ne suke cewa Moha kenan.
Eh, ka gane? Kamar alal misali da Indiyanci ne zaka ce masa Mitriya.
Turkiya.
Mitriya. Da Ibraniyanci zaka ce masa Muhammadim. Da yaren Annabi Isa, Aramaic, zaka ce masa Muhammana. Da yaren Amharic zaka ce masa Barankitis. Da yaren Spanish zaka ce masa Mahoma. Da yaren Egypt, hieroglyphics, zaka ce masa Saturday. Duk sunan annabi ne, Muhammadu kenan. So da haka su Turkiya Mehmet suke cewa. Da yaren Girka kuma zaka ce masa Periclitus. Duk Muhammadu kenan. To dole Turkiya, sojojin musulunci sun kama Constantinople, sun musulunta da ita a wato 1453. Bayan fa wannan an kafa daular a ita Usmaniya kenan. Kasan an kafa daular Usmaniya a 1299. To duk da an kafa daular Usmaniya a 1299, musulunci bai ƙarfin da ake so ba sai a 1453. To dakatun 1453 aka kama Constantinople, aka musuluntar da ita. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to inda kaga haka ta faru, to alkiyama ta kusa. So da haka idan ka ɗauko tarihin Constantinople ko Constantinople, wani wato sarki ne da ake cewa Constantine the Great, shine sarkin daular Rum ta gabas. Duk sanda muka yi maganar Constantinople ko Byzantine ko Byzantium, muna magana ne ga daular Rum, amma Rum ta gabas. Ka san Rum iri biyu ce. A ƙarni na huɗu, Rum ta ainihi, ma'ana Rum ta yamma inda Italy take kenan, ta dare biyu. A ƙarni na huɗu kenan ta dare gida biyu. Ita Rum ta yamma, west kenan, Italy, ta zauna inda take. Sai kuma aka samu wata kuma da ake cewa Rum ta gabas. Ka gane? Rum ta gabas. To kaga dole Rum ta rabu rabo biyu: akwai Rum ta yamma, akwai Rum ta gabas.
Shekaru dubbai.
Eh, shekaru 400 bayan Annabi Isa a ɗan Maryama wannan abin ya faru. Shekaru 400 bayan Annabi Isa ɗan Maryama sai aka samu wannan a darewar daular Rum. Daular Rum ta shekara 800 a duniya.
Tana jan zaranta.
Eh, tana jan zaranta. Wasu yan uwa ne ma suka haɗa ta, Remus da Romulus, aka samo Rum.